Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da war haka. A yau za mu yi karatu akan tafin hannu da kuma wasu signing kusan guda uku zuwa huɗu, wanda suna ɗaya daga cikin signukan da suka akan kalli mutum da zai kasance mutum mai dukiya, mai ɗaukaka sosai a rayuwar shi. Kamar misali wanda suka shahara a duniya fagen arziki. Wanda sign ɗin bai wuce M, bai wuce alama na X da kuma V. Wanda wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi karatu a kansu yau. Muna yin karatu akan wannan ne don mu sa mutane su fahimta sosai, saboda yawancin mutane suna da irin shi a hannunsu. Amma wasu suna da shi a hannunsu, in yayi magana akan je ka yi noma, sai ka je ka koma kana irin harkar da ke da alaƙa da shago, sai ka kana ta shan wahala. Wani kuma in ya ce je ka yi aikin da ke da alaƙa da shago, sai ka je kana noma. In ka ga bidiyon muna karatu akan haka, sai ka ce ƙarya muke yi. Kuma mutane ne sama da 1000 mun ba su shawara, sun bi shawarar da muka ba su kuma an sa an dace. To ba mu muke yi ba, mu dai kawai Allah ya sa muna da masaniya ne dangane da abin da ya sa wasu rashin sani a kai. Ba wai don mu ɓoye ba, sai don mu taimaka wa wanda ba su da shi. Yawwa. To da fari dai, na farko dai za mu yi karatu akan M. M sign shine kamar a ce misali kana da heartline, kana da brain line, kana da lifeline. To majority sai a ce lifeline ɗinka ya zo ya haka, sai kuma brain line ɗinka ya tafi a haka. Sai kuma kana da ɗan wani zane da ya latsa nan, fate line kenan, ko kuma ya taho haka ko ma bai taho hakan ba. To wannan dai a taƙaice ita ce M sign. So gaskiya mutum mai irin wannan zai zama mutum ne da yakan samu arziki, mutum ne da ku same shi is very smart, mutum ne da ku same shi duk ƙanƙantan abin da ya fara na kasuwanci ko duk ƙarancin abin da ya fara kasuwanci da shi, yakan samu dukiya sosai. Akwai wani bawan Allah yana da M line a hannunsa. Yana iya a kantin Kwari yake a Kano, yana iya ɗiba ɗaukan dakon kaya ɗin nan. Ana nan ana nan dai kafin ya yi aure ana ke me zaki da wannan, ke Allah ya tuba, ke biki fi ƙarfin shi ba, ke kaza kaza, irin wannan abubuwa. Yarinya ta tafi ta ce ita shi take shi wa na ita shi za ta aura. Aka dinga cece kuce, an raina samun sa, an raina yanayin rayuwar shi da sauransu. Ita ta can dai za ta yi haƙuri da abin da ke da shi. Ƙarfin soyayya ta nuna da yadda ta kuma dage har Allah ya sa aka zo aka yi auren. Bayan an yi auren, duk da auren shi ma sa'idan aure ne, ga kuma M line a hannun shi. Dama mutum mai M line gaskiya kan sami abin da ake cewa, me ake cewa, ake ce ma ga alaman arziki a hannun shi na M line, ga kuma alama na auren mai kyau ne. To bayan an yi aure, a taƙaice dai yanzu magana da nake muku, mutumin ya fi ƙarfin biliyan, biliyan, ba miliyan ba, biliyan. To a taƙaice dai yanzu gaɓa gaɓa na M line za mu yi magana a kai. Gaɓa na farko da M line take nuni shine lifeline, wanda shi ana yake nuna cewa kai mai M line in kana da wannan na farko za ka kasance mutum mai juriya, mai tsari, mai dagiya wajen tafiyar da rayuwa. Kuma za ka kasance mutum mai ƙarfin lafiya da ba kasafai kake ciwo ba. Ba samun arziki, ba jin daɗin arziki in ba lafiya. To wannan abu na farko take magana kenan. Abu na biyu kuma sai mu dawo kan tsakanin haɗuwar nan gurin, shine tsakanin abin da ke da alaƙa da brain line ɗinka da lifeline ɗinka, za ka kasance mutum mai individual thinking, ma'ana mutum mai tunani na musamman ko mutum mai zurfin tunani, kuma kasance mutumin da yake da kaifin basira da zurfin tunani wajen tafiyar da rayuwa, wanda shi ma nan gurin ya zamto is not good. To M line bata haɗu ba, za ka kasance mutumin da ko da kana samun kuɗin za ka dinga shiririta. Sai kuma mu ɗauki lifeline ɗinka, wanda shi ma lifeline kuma ɗaya daga cikin juriya, dagiya na zuciya, isa, yadda, dogaro da sa zuciya, neman na kai, mai da hankali akan tunanin ya za a ciyar da rayuwa gaba, an samu yanzu ta nan sai ta nan sai ta nan. To kun ga wannan duk suna ɗaya daga cikin abin da M line za ta kawo a tattare da hannun nan, ko in ce a tattare da hannun mutum. To haɗuwan wa'innan shi yake ba da M line. To in dai M line tana nan a hannunka, musamman a hannun kuma mace, musamman a mace, musamman kuma a hannun dama ko a hagu, ma'ana dai ko wasu suna da shi a dama, wasu suna da shi a hagu, wasu suna da shi a duka biyu. To musamman ga mace za ta kasance tana da wayo sosai, kuma ta kasance very emotional intelligent. Kuma a shawarce abin da za mu baki, duk wani abin da is hard working da ki mai da hankali a kai. Kuma ko da kai namijin ne, gaskiya in dai kana da wannan alama, alama ce da ke nuna cewa aiki tuƙuru gaskiya na ɗaya daga cikin abin da kan kawo muku nasara. Kuma majority kuka samu nasara da arziki a rayuwa kafin ku kai irin shekaru 40 na rayuwanku. Irin 30 da ‘yan kai, 20 da ‘yan kai, mai M line yake samun arziki majority gaskiya a rayuwarsu. To.
To in dai kana da ita a hannun dama duka hagu da dama, za ka sha wahala fiye da mai ita a guda ɗaya ne, kuma za ka samu dukiya da arziki da ɗaukaka fiye da wanda yake da ita a hannu ɗaya ne. Wannan shi ne. With the combination of M, X and V, su ma suna ba da abu mai mahimmanci a hannu. Dama na ce yau za mu karatu abubuwa guda uku ne: M, V da X. So sai mu koma magana akan abu na gaba, shine ya X take bayyana ko ta ina X take fitowa. X kan fito a nan, mu ce fate line, ko fate line ɗinka ya fara daga nan, ko fate line ɗinka ma daga nan haka ya fara. Majority dai fate line yakan doso nan ne, amma yakan fara ko daga nan haka, ko daga nan haka, ko daga nan haka. To in dai ya zamto kana da fate line, sai zamto wani zanen shi ma ya crossing haka, to kun ga wannan it called X. Wannan ita ce X ɗin da aka majority akan yi magana da ita. Mukan kira ta da mystery X, mukan kira ta kuma da spiritual power X. So dan mai mutum mai irin wannan, kun ga a fagen spiritual yakan kasance mutumin da in aka ce spiritual, abu ne da yake da alaƙa da harkar malantaka, harkar tsubbu, maganganuwa, harkar malantaka. Kun gane malantaka, ba wai irin wancan malantaka wancan ba, malami na addini misali, malami na maganganuwa misali, magani na matsalolika na maslaha, matsalolika rayuwa misali. Duk mutum mai X zai iya shahara a wannan fagen. So still mutum mai X yakan kasance mutum mai cimma burin da ya sa a rayuwa, saboda mutum mai X zaka ga cewa yana da so ya zama wani abu a rayuwar shi. To zai wuya ka ga yayi rayuwa ya gama bai zama wani abun da yake da burin zama ba. Sai dai based on time, is based on yanda kai tsarin rayuwar naka yake. To amma dai mutum mai X yakan kasance haka, kuma mutum yakan samu dukiya da kuma ƙarfin lafiya ake cewa, ko kiwon lafiya. Alama X kenan. So sai kuma the last non the least, ko in ce the last on the list, shine kuma alamar V sign. V-line structure was one of the most important sign da yake bayyana a hannu. So shi kuma V-line structure yakan fito a tsakankanin lifeline, heartline, shine kamar a nan sai nan ɗinka ya ɗan yi V, ya ɗan rabe biyu. Kun gane? Yana iya bayyana a nan. So yakan iya fitowa kuma a tsakankanin Jupiter da Saturn ɗinka, yakan iya fitowa a haka. Kuma yakan kasance ga heartline ɗinka ya fito. Heartline is responsible for our emotion, is responsible for our feelings. Heartline ya kai ya fito a haka, sai kuma wannan zane haka is V, or you can call it V sign, ko ya zama guda uku. Kun gane? So kuma ya kasance ko mai biyun ko mai ukun, amma mai ukun an fi kiran shi da trijet ne, amma mai biyun to abin da yake representing, yake nuni wannan kenan, yana nuna cewa kasance za ka kasance mutum mai irin yawan abokai, za ka kasance kuma mutumin da is very easy person, irin mutum ne da duk wani abu ma da ya zo rayuwanka za ka tafiyar da shi cikin sauƙi, za ka tafiyar da shi cikin taka tsantsan haka. Za ka kasance mutumin da yakan samu nasara a rayuwa majority after 35 years, after 35 years age a rayuwanka. Ma'ana mutumin da nasarka sukan bayyana mai a rayuwa, musamman lokacin da ya kai sama da shekaru 35, abin da yake representing kenan. Amma wannan shi ma zane na samun nasara. To wannan shine. A comment section zan so ku mun bayani akan me kuke so na yi karatu a kai, ko kuma alama me kuke so na yi karatu a kai. So in na yi karatu a kai zan gaya muku na yi, sai ka bibi bidiyo sai na ko ban yi ba ma, insha Allah zan yi, zan sanar da ku cewa zan yi in Allah ya yarda. Number na dai ga ta nan kamar yadda na saba faɗi, kuma na sake buɗe TikTok account. Akwai account ɗin da na same shi mai 30,000 followers, wanda ina nan ina sa tsofaffin videos ina kai, za ku iya follow ɗin wannan account ɗin. Akwai kuma sabon da na buɗe wanda maybe a sati na ƙila zan iya kaiwa ma 1000 followers. To dai wannan shine number na da in kana buƙata za ka same ni a kai, ko kira ko a WhatsApp, amma zai fi dacewa ka mun magana a WhatsApp. Ina dai mai sanar da kai guarantee kana da wannan site ɗin, to gaskiya zai wuya ka kasance mutum talaka ko matsiyaci. Mun sani Allah ne mai azurta kaza kaza kaza, wanda bai yarda da Allah ba ma Allah ya azurta shi. Kuma alama na Allah, Allah ya riga ya kun fa yakun, Allah ya riga ya kaddara rayuwanka tun daga farkon rayuwanka har ƙarshen rayuwanka. To sai dai kai ka jira lokacin bayyana abubuwa. In dai ka ji daɗin wannan bidiyo, ka like, ka subscribe.
Sannan ka danna alamar ƙararrawa. In a TikTok ma ka ga bidiyon, ka yi like da Allah, ka yi comment. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.